To bayan haka na an ukaddima shukuri ila ra'isil jam'iyya, dole in gabatar da godiya ta ga shugaban wannan ƙungiya, fi shaksiyati fadilati Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya, wato shine Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Dole in yi godiya. As'alullah bi asma'ihi an yaghfira laka wa yarhamak. Ina roƙon Allah da dukkan sunayensa da ya gafarta maka kuma ya maka jin kai, bi rahmatihi alwasi'a, da yalwatacciyar rahamansa. Wa kadhalika abawaika, kuma ina roƙon Allah ya gafarta wa mahaifanka, wa jami'a ahli baitik, da dukkan mutanen gidanka. Wa as'aluhu ta'ala an yansura kadhalika na'ibar ra'is al-awwal, kuma ina roƙon Allah ya taimaki mataimakin shugaba na farko, wato na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, wa ya amanuhu, shine Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Allah ka amintar da shi, min kulli sharrin, daga dukkan sharri, wa yadhirhu sihatan fi jismihi, Allah ka ƙara masa lafiya cikin jikinsa, wa yubarika fi ahlihi, kuma Allah ya wa gidansa albarka. Wa na'ibu sani, wa na'ibu ra'is as-sani, mataimakin shugaba na biyu, wa huwa Sheikh Sa'id Hassan Jingir, huwa sa'il jam'iyya, shine Sheikh Sa'id Hassan Jingir wanda yake sa'i ne a wannan ƙungiya, wa ra'isu shabab, kuma shugaban matasa. Kama akarra bi zalika ar-ra'is fi maw'izati allati uqimat fi Madinati Gombe, kamar yadda na ji malam da kansa ya faɗi haka a Gombe ko? To shi yasa sai na gaba zan ce baban matasa ba shugaban matasa. Muna fata Allah ya taimaka. As'alullah an yansurak, Allah ya taimake ka malam, wa yubarika fi ahlik, yayi albarka cikin mutanen gidanka, wa yuwaffiqana wa iyyakum bi husnil katima, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Summa ra'is likismil idara, sannan shugaba na ɓangaren gudanarwa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, shine Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, wa na'ibaihi, da mataimakansa guda biyu, shine Alhaji Hashim Mai Atamfa da kuma Dr. Muhammad Sani Sagir Sokoto. Allah ka taimake su. Wa kadhalika ar-ra'is lil is'af al-awwali Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, haka shugaban majalisar agaji na ƙasa, wa na'ibaihi, shi ma da mataimakansa, Alhaji Ibrahim Shu'aibu da kuma Alhaji Dauda Kaloma. As'alullah an yansura jami'ahum, Allah ka taimake su gaba ɗaya, wa yubarika fi ahlihim jami'a, kai albarka ga gidajensu. Wala tatimmu hadhihi al-muqaddima, wannan gabatarwa ba za ta kammala biduni dhikril mu'assis li hadhihi al-jam'iyya, ba tare da na ambata wanda Allah ya nufa da kafa wannan ƙungiya ba, wa huwa Sheikh Isma'il Idris rahimahullah, shine Sheikh Isma'il Idris, Allah ka ji kansa. Summa fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, sannan kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ma malamin malam, Allah ka ji kansa. Wal maktabul mas'ul bi idari hadhihi al muhadara, ofishin da aka dorawa shirya wannan muhadara, bi ri'asati al akhi al mukrim al hafiz Aminu Yusuf Nuh, ƙarƙashin jagorancin dan uwa mai daraja Hafiz Aminu Yusuf Nuh. As'alullah an yuwaffiqahu, ina roƙon Allah ya ƙara baka muwafaka, wa man ma'ahu fi hadhihi al maktaba, da wanda ke tare da kai a wannan ofis, wa yansurahum ala hadha al amali ashaq, ya taimake su akan wannan aiki mai wahala. Amma ba'du, bayan haka, fa unwanu muhadarati tata'allaqu bima ya'tamidu alayhi al-malikiyyah min al-adillati fil masail al-atiya. Abinda aka bani umarni in yi magana akai ya shafi hujjojin da Malikiya suke dogaro da shi dangane da matsaloli kamar haka. Farko dai, takaitaccen tarihin mazhaban Malikiya, tarihu al-mazhabi al-maliki. Na biyu kuma a taslimatun wahidatun fi salat, sallama ɗaya a cikin sallah, irsalul yadaini fi salat, sakin hannu a cikin sallah, alkunutu fi salawati wa fi subhi kassa, karanta alkunut a salloli musamman kuma ga sallah asubahi. Na biyar, at-tablighu khalfal imam, yin ladanci a masallaci. Na shida, al-imama wa hukumuha fil islam, rawani da hukuncinsa a musulunci. Sannan na bakwai, fawaidul dalbil ilmi wa fadlihi fil umma, falalan neman ilimi da wato da amfaninsa ga al'umma. Kaditta da halaka ake alkari, hakika dan uwa zai bayyana gare ka anna kulla wahidin min hadhihi nuqat, kowane guda daga cikin waɗannan topic, tahtaju ila waqtin wasi'in, za ta buƙaci lokaci mai yalwa, lima li kulli wahidatin minha min al ahammiya, saboda kowanne yana da gayar muhimmanci. Walakin uhawilu an aktasira iktisaran.
Sai dai zan yi iya ƙoƙari na in takaita, takaita wadda la yakunu bi sababihi al-khilal, ba zan kuma bar maka wani gibi da zaka ce baka gane ba in Allah yarda. Wa yakunu fihi irwa'an li kulli galil, kuma za a samu shayarwa ga duk wanda yake jin kishin ruwa insha Allah, da yardan Allah kan waɗannan abubuwa. Fa aqulu, dan haka sai in ce an-nuqtatul ula, wato darasi na farko, tarihu al-mazhab al-maliki, tarihin mazhaban malikiya. Fa inna hadha al-madhhab al-mansub ila Malik ibn Anas rahimahullah, wanda ake danganta wannan mazhaba ga Maliku, shi yasa ake kira malikiya. Wa Malikun kana fi ihda zaman al-qurun al-mufaddala, Maliku kuma ya kasance ne a cikin ɗaya daga cikin zamuna masu daraja as-salasa guda uku ɗin nan, allazi shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khairiyya, wanda manzo Allah ya tabbatar da cewa zamani ne na alheri. Fi kauliya, inda yake cewa khairukum karni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, mafi alherin ku wanda suka yi zamani da ni, sai wanda suka biyo baya, sai wanda suka biyo baya. To a wannan mafi alherin guda uku Maliku ya bayyana. Ga takarijin hadisin. Sai na ci gaba na cewa zalika li annana idza qulna innal qarna yuradu bihi ahla zamanin mutakaraba, domin idan aka ce ma'anan karni shine mutanen zamani da suka kusanci juna, fasahabatu hum ahlul karni rasulillah, to sahabbai su ne suka yi kusa da zamanin annabi, su ne suka gan shi suka ji shi, don haka su ne karni na farko na musulunci. Falkarnu sani idan huwa karnu tabi'in, to karni na biyu kuma su ne tabi'ina wanda suka saurara daga sahabbai. Fa yakunu al-imamu Maliku fil karni salis, to shi kuma Maliku da yake yayi karatu a wajen tabi'ina, kun ga ya zo a karni na uku, allazi huwa karnu tabi'i tabi'in. Dan haka Imam Maliku ya zo cikin tabi'ut tabi'ina, yana daga cikin khairul quruni karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, in mun ɗauki karni a matsayin mutanen zamani. Walau kila inda alkarna huwa mi'atu amin, amma in aka ce karni shekara 100, kamar yadda annabi ya nuna wani sahabi ya ce sai ishu karnan, sai da ya shekara 100 sai ya mutu. To idan mun ɗauki wannan shine ma'anan karni, to lakana Maliku rahimahullahu fil karnil awwal, to Maliku ya fito a karnin farko, domin haihuwarsa mafi ingancin magana shekara 94 ko 96 bayan hijira, shekara 100 bai cika ba. To don haka kenan ya fito a karnin farko, li'annahu wulida rahimahullah fi sana 94, a lokacin da aka haife shi kenan shekara 94 bayan hijira. Amma bin nisbati ila sihhati mazhabihi, to kuma dangane da ingancin mazhaban Imamu Maliku, in ni na faɗa a ce dama mu masu ra'ayin malikiya ne ko, to a turukul majala li Taqiyuddin Abil Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Abdullah ibn Taymiyyah al-Harra'i. To bari in ba da fage wa Sheikh Ibn Taymiyyah yayi bayani. Ibn Taymiyyah ba Hanbali ba Malike ba ne, mazhabansa mazhaban Hanbaliya ne, amma ga jawabinsa. A yaushe ne wannan jawabi? Wato Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan jawabin ne lamma su ila, lokacin da aka tambaye shi ko Alhambali ad-Dimashqi, litasma minhu bi udhnay ra'sik, dan ka ji da kunnuwanka, ma annahu hanbaliyul madhhab, duk da cewa mazhabansa ta Hanabila ce, lakin kala ma nasuhu lamma su ila an sihhati usuli madhhabi ahli al-Madina. Amma lokacin da aka tambaye shi menene ingancin mazhaban nan na mutanen Madina wanda ake jinginawa ga Imamu Maliku, wa manzilatu Malikin almansubu ilaihi madhhabihim fil imamati, kuma aka tambaye shi me matsayin Imamu Maliku da ake jingina mazhaban Malikiya gare shi wajen jagoranci a ilimi, wal diyana, da ƙoƙari wajen addini, wa dabdihi ulumar shari'a, da kuma ƙoƙarin haddacewansa ga ilmummukan shari'a, inda immati ulama'il amsar, a wajen malaman duniya na wancan zamani. An tambayi Ibnu Taymiyya wannan, wa ahli sikat wal khubra, me matsayin Imam Maliku a wajen amintattun malamai, ƙwararrun malamai, me sa irin amsar daga garuruwan duniya? Da aka tambaye shi, fa ajaba radiyallahu anhu ka'ilan, sai Ibnu Taymiyya ya ba da amsa ma wannan mai tambayar da cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ga wannan tambaya da kuka yi. Mazhabu ahlul madinatin nabawiyya, mazhaba ta mutanen Madina, mazhaban Imam Maliku kenan, darus sunna wa darul hijra wa darun nusra, haka ya mata kirari, wato ƙasar sunna, ƙasar taimako, ƙasar hijira. Saboda me? Idh fiha sanna Allahu li rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunan al-islam, domin yawancin dokokin addinin musulunci a Madina Allah ya sunanta wa annabinsa su. A Madina Allah ya sunanta wa annabinsa su, wa shara'i'ahu, da kuma shari'o'i. Wa ilaiha hajara al-muhajirun ila Allah wa rasulihi. Anan ne mutanen da suka yi hijira da ake kira muhajirun suka yi hijira zuwa ga Allah da manzo. Wa biha kana al-ansar alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim. Kuma anan ne aka samu mataimaka waɗanda suka zaunar da gida saboda imani wa waɗanda suka yi hijira kafin zuwan masu hijiran. Sai Ibn Taimiyya bayan ya yi wannan shimfiɗa sai ya ce, to ku sani, su waɗannan mutane mazhabihim fi zamanin sahabatu wa tabi'ina wa tabi'ihim asakku mazahibi ahli al-mada'in al-islamiyya, shine mafi ingancin mazhaba ta dukkan garuruwan musulunci. A wani lokaci Ibn Taymiyya ya ce fi zamanin sahabatu wa tabi'ina wa tabi'ihim, a zamanin sahabbai mazhaban sahabban Madina ya fi na kowane gari inganci. A zamanin tabi'ina mazhaban sahabban Madina ya fi na kowane gari inganci. A zamanin tabi'ut tabi'in mazhaban mutanen Madina ya fi na kowane gari inganci, sharkan wa garban, gabas da yamma. Fil usuli wal furu, a abin da ya shafi ginshikai na addini kamar tauhidi da kuma ainihin hukunce-hukunce na ibada, abin da yake rasa, to mazhaban Malikiya ta fi inganci, in ji wa? In ji Ibn Taimiyya. Waye Ibn Taimiyya? Ibn Taimiyya a yau barinsa duniya shekara 608. Yanzu zan gwada shi da malamin da muke zamani da shi dan ya soki Maliku, in ce shi ma malami ne dan yana da shaida ta doktora. Shekara 608 yau da Ibn Taimiyya ya bar duniya. A wancan lokacin aka masa wannan tambaya, amma kuma kun ji abin da ya faɗi. Kai, calculation ɗin ma shekara 709 ba 608 ba, domin Ibn Taimiyya kwata-kwata a duniya shekaransa 62. To ya yi wannan maganar shi kansa barinsa duniya shekara 709. Tun a wancan shekaru 709 mazhaban Malikiya ita ta jagoranci duniya, ita duniya ta sallama cewa mazhaba ce mafi inganci. Ba in ji ni ba, in ji Ibn Taimiyya. Wannan maganar ka duba Majmu'u Fatawa Ibn Taimiyya juz'i na 20, za ka samu wannan maganar da kuma ƙari. Saboda haka Ibn Taimiyya sai ya faɗi wannan magana. Bayan ya faɗi wannan magana sai ya ci gaba da cewa, wato wa hadhihi al-a'sar as-salasa hiya a'sar al-qurun as-salasati al-mufaddala. Kuma waɗannan zamuna guda uku da annabi ya faɗa, da shi Ibnu Taymiyya ya faɗa, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ina, zamanin tabi'u tabi'in, yace shine zamani na al'umma mafiya daraja da annabi ya ce musu khairul quruni karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Ba wanda ya kai su daraja, ba wani zamani da zai zo a bayan su ya kai darajar su balle ya fi su. To amma a wannan lokaci su suka fi zamowa akan daidai. Allati qala fiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadith as-sahih min wujuhin khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum al-hadith. Wa fil qarni allati asna alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zamanin da manzon Allah ya yaba masu waɗannan zamuna guda uku, a cikin wannan zamanin kana mazhabu ahlul Madinati asaqu mazahibi ahlil mada'in. To mazhaban mutanen Madina shine mafi ingancin mazhaban mutanen duniyan wannan zamani. To ina kuma ga wannan lokaci da al'umma suka gurɓace? In a wancan lokaci da ake ganin an yaba musu daga bakin manzon Allah, amma mazhaban Malikiya, mazhaban mutanen Madina ta fi inganci, to ina kuma a wannan lokaci na 'yan baya ga dangin da ba a yaba musu ba? Saboda haka Ibn Taimiyya sai ya faɗi wannan kai tsaye, ya kuma nuna wannan daraja ta mazhaban Malikiya duniyar musulmi ma ta sallama. Kana mazhabu ahlul Madina asahu mazahibi ahlul mada'in fa innahum kanu yata'asawna bi athar rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksar min sa'ir al-amsar, domin sun kasance suna ƙoƙarin ɗebe kewa da yin aiki da hadisan manzon Allah fiye da sauran garuruwan duniya. Wa kana gairihim min ahlil amsari dunahum fil ilmi, sauran mutanen duniya a zamanin su ba su kai su karatu ba, bi sunnatin nabawiyya, na sanin sunna annabi, wa tibai da binta, hatta innahu la yaftakiruna ila nau'in min siyasatil muluk, har aka kai mutanen Madina ba su ma da bukatan wani tsari na jagorancin shugabanni. Wa anna iftikar al ulama maqasid al ibad aksar min iftikari ahli al Madinati Sai ya zama bukatan mutane ga ayyukan ibada ya fi tsanani a wasu wurare fiye da na mutanen Madina, don suna cike da manyan malamai, suna cike da sahabbai. Kamar kai ne kana Jos, hanyoyin da za ka yi karatu akwai wahala, bai daidai da mutumin da yake Legas ba. Saboda in kana neman ma ka samu makarantar wadda za a karantar da kai akida, sai ka sha wuya. Duk da cewa dai muna iya ƙoƙarinmu, muna roƙon Allah ya karɓa mana. To saboda haka a wancan lokaci ga yadda abin yake, mutanen Madina a cikin ilimi take kowane lokaci. Lihaza lam yadhhabu ahadun min ulama'il muslimin. Ibn Taymiyya ya ce saboda haka ba wani malami cikin malaman musulunci da ya je ila anna ijma' ahli madinatin min al mada'in hujjatun, da ya ce a'a, duk abin da wasu mutanen gari suka yi ijma'i ya zama hujja, yajibu ittiba'iha, wanda ya zan dole a bi, gaira al Madina, in ba Madina da Maliku ya zauna ba. In ji Ibn Taymiyya ba ni ba. La fil tilkal asari wala ba'daha. Ko a wancan zamani in mutanen Sham suka yi ijma'i ba a karɓa, in mutanen Yaman suka yi ijma'i ba a karɓa, in mutanen Makka suka yi ijma'i ba a karɓa. In aka ce ga ijma'in mutanen Madina, duk sahabai sai su sallama wa abin. Haka abin ya zo a lokacin tabi'ina, haka abin ya zo a lokacin tabi'ut tabi'in. To mu kuma yanzu sai mutum ya tafi Madina ya gama zama, sai ya dawo kuma ya ce da mazhaban Malikiyan zai yi faɗa. Wani abin da yake bani mamaki, a Jami'atul Islamiyya ta Madina, babban littafi daga cikin manyan littafin da ake karantarwa a kulliyatu shari'a, akwai ainihin wato littafin Ibn Rushd wanda ake kira Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Shine ginshikin littafi a kulliyatu shari'a a Jami'atul Islamiyya. Amma mutum a karantar da shi wannan, ya dawo kuma yana faɗa da mazhaban Malikiya. Wani ya taɓa rana ya ce, to ai da ba dan mazhaban Malikiya an fahimci kurakurai ba, tunda Maliku ya zauna a Madina, me yasa Saudiya ta koma mazhaban Hanabila? Na ce to kaga da a tambaya kai sai in baka ansan da na sani. Ya ce to tambayar yake. Na ce to abin da ya sa shi ne, ita Makka ai ba mazhaban Hanabila ta fara bi ba, domin Turkawa a Tarak sun zo sun mulki Makka. A lokacin da suka mulki Makka, mazhaban da suka dora ta kai Shafi'iyya ce. Lokacin da Allah ya kawo kuma mutanen Najat, sai suka zamo su ne suka zamo jagorori a Makka. To akida mazhabansu su mutanen Najat shine mazhaban Hanabila. To tunda su ne sarakuna, sai suka ɗora mutane akan wannan mazhaba, ba wai dan mazhaban Malikiya ba ta inganta ba. Don haka nake fata waɗanda suke akan kujeran alfarma ta marigayi a Sheikh Usman bin Fodiyo, kar ku yadda ku yi kuskure, ku bar mutane su zo suna ta sunto abubuwa a manta da wannan mazhaba da Imam wato Sheikh Muhammad bin Fodiyo ya ɗora ku a kai na tsayawa akan mazhaban Malikiya, domin ita Saudiya ta riƙe mazhabar da jagororinta suke kai. To mu kuma sai mu kasa rikewa. To saboda haka wannan abin da Ibn Taimiyya yake faɗa kenan, kuma maganganun nasa suna da yawa. In ka je shafi na gaba sai ce bakana wato wa fil hikayatil ma'rufa, an samu a wani labari sananne, anna Amr ibn Ubaidin wa huwa ra'asul Mu'tazila, shugaban Mu'tazilawa, wata ran ya zo zai wuce, marra biman yusamma biman kana ma'a Sufyan as-Sauri. Ya zo zai wuce sai ga wani mutum tare da Sufyan as-Sauri, tare da wani mutum. Walan yu'lam annahu Sufyan, bai san cewa Sufyan as-Sauri ba ne. Fa qala Amru lidhalika ar-rajul: man hadha? Sai shi Amru din, wannan shugaban Mu'tazila din, sai ya ce wai wannan mutumin da na ganka da shi waye ne kam? Fa qala Sufyan as-Sauri, ya ce ai Sufyan as-Sauri ne, kaga ya tafi ba ku gaisa ba. Aw qala ahlul Kufa, ya ce a daga Kufa ya zo. Sai ya ce a daga Kufa ya zo? Yace ƙwarai. Sai shi wannan Mu'tazili ya ce kash, law alimtu bi zalika la da'awtuhu ila ra'ayi. Ai na yi zaton dan Madina ne wanda ba a raba su da gaskiya, da na san daga Kufa yake da na kwadaitar da shi ya bi ni, ni ma ya zama Mu'tazili. Ya ce to ba daga Madina yake ba. Ya ce wallahi na yi asara, dan dan Madina kam ba ka iya karkatar da shi akan gaskiya. Kun ji yadda mutanen Madina suke a zamanin Maliku. Saboda haka kaga duk waɗannan jawabai da nake yi Ibn Taymiyya ya faɗa, na ɗauki kamar ɗaya cikin 1000 ne a cikin jawabin da ya akan mazhaban Malikiya. To tun daga kwafi ɗin aje mu je nuqtatu saniya, ayi haƙuri. An nuqtatu saniya hiya adillatul malikiyyati fi taslim.
Shin sallama ɗaya da mazhaban Malikiya take kai tana da wata hujja a shari'a ko babu? Akwai hujja a cikin littafan Malikiya, akwai hujja a cikin hadisai tabbatattu daga manzon Allah. Ga yadda hujjojin suke. Aqulu wa fil Kafi fi fiqh ahli Madina, cikin littafin Kafi wanda ya shafi fahimtar mutanen Madina, babu akallu ma yujzu min amali salat. A wannan babi kala ma nasuhu, ga abin da suka ce: wa yatimmu salatuhu ala hadha wa yusallimu taslimatan wahida. Sallarsa ta cika akan haka, sai yayi sallama sallama guda. Wa kad adda fardahu, kuma ya ba da wajibinsa, ba wani abin da ya rage. Kafi fiqhu ahlul Madina. Dan haka idan mun tsaya wannan fiqhu ahlul Madina, abin da zai karantar da mu sallama nawa kenan? Sallama ɗaya. Ka je ka dubi wannan littafin. Wa fi Bidayatul Mujtahid, wannan littafi na Ibn Rushd da nake cewa shi ake karantarwa Jami'atul Islamiyya a Madina, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, a juz'i na farko da ya zo magana akan wato sallama da sallah, kala ma nasuhu ba da zikirin iktilaf, bayan ya faɗi sabanin malamai ma sallama ma dole ne ko ba dole ba da shauransu. Wallazina aujabuhu minhum man qala, sai ya ce waɗanda suka wajabta sallama daga cikinsu akwai wanda ya ce alwajibu alal munfarid wal Imamu taslimatan wahida, abin da ke wajibi ga liman da wanda zai yi sallah shi kadai sallama ɗaya. To wannan littafi a Madina ake karantarwa, kuma sun riga ni gani kuma sun fi ni saninsa. Fi kitabi fiqhil ibadat ala madhhabil Maliki, a cikin wannan littafi kuma kala ma nasu, ga abin da ya ce: fa bin nisbati lil imami wal fadhi fala yusallimani illa taslimatan wahida. In dai liman ne ko mutum guda, kada su yi sallama sai sallama ɗaya. Wahiya taslimatu tahlil, ita ce sallaman fita daga sallah. Wa hadha qalilun min kutubi madhhab, wannan kaɗan kenan daga cikin littattafan mazhaba almaliki na Malikiya, tanussu ala mashru'iyyati taslimatan wahida fi salat, wanda suke tabbatar da shar'ancin sallama guda. Summa nanzur ila ma'tamadu alaihi. To wani zai ce, to ai mu ba maganar mazhaba ba, hadisi fa. To bari mu dubi abin da suka yi hujja da shi min ahadisi Rasulillahi. Fa naqul, daga hadisan manzon Allah sai mu ce da kai, na farko hadisin Buhari. Hadisin Buhari nawa? Na Idban bin Malik al-Ansari, alladhi fi sahih al-Buhari, wanda ke cikin Buhari da kuma Nisa'i. Wal lafzu lil Buhari, lafazin Buhari ne. Kala ya ce: sami'tu Itban bin Malik al-Ansari summa ahadun min Bani Salim kala kuntu usalli li qaumi Bani Salim fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fa qultu inni ankartu basari wa inna suyula latahulu bayni wa bayna masjid qaumi falwadidtu annaka ji'ta fasallaita fi baiti makanan hatta attakhidhahu masjidan. Wannan mutum Idbani bin Malik al-Ansari yana da lalurar ido, yana mutanen salimanci. To in ya fita daga gida akwai kududdufai, ƙananan kwari haka tsakanin gidansa zuwa masallaci. In aka yi ruwa yana tafiya, saboda baya gani da kyau sai ya fada cikin kwata, da kyar zai fita ya tafi. Sai ya zo ya samu manzo Allah ya ce, to inni ankartu basari, ido na yayi rauni, wa inna suyula la tuhula baini wa baina masjid qaumi, ga kuma kududdufai sun sha makance tsakanina da masallacin mutane na, ina roƙo ka zo gidana ka yi sallah a wani guri sai in mai da shi masallaci, a riƙa zuwa ina yin sallah. Fakala af'alu insha Allah. Manzo Allah ya ce, to da yardan Allah zan yi. Fakada alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abubakar ma'ahu ba'da mashtadda nahar. Sai Idbani ya ce wata ran kawai da sakar rana sai ga manzon Allah tare da Abubakar sun zo. Fasta azana nabi, sai annabi ya nemi izini, fa azintu lahu, na bashi izini ya shigo. Falam yajlis, yana shigowa dama da alwalarsa ya zo, bai zauna ba hatta qala, sai ya ce da ni: aina tuhibbu an usalliya fi bait min baiti, ina kake so in yi sallah a cikin gidan naka? Fa ashara ilaihi min al-makan alladhi uhibbu an yusalliya fi, sai masa ishara ga wurin da yake so a mai da shi masallaci. Fa kama, annabi sai ya je ya tsaya, sai ya kabbara. Fa safafna kalfahu, Idban ya ce sai muka yi sahu a bayansa gaba ɗaya. Summa sallama wa sallamna hina sallama, sai ya sallame, sai mu ma muka yi sallama yayin da ya sallama. Wannan hadisi yana cikin Buhari da Nisa'i. To wani zai ce, to me maganar sallama ɗaya a nan? Ga yadda yake. Wa akada al-Imam al-Bukhari fi sahihi baban fa awrada hadha al-hadis. Imam al-Bukhari sai ya zo ya kawo babi a cikin Sahih al-Bukhari, da ya zo sai ya ambata wannan hadisi. Fa kala babun man lam yara raddu salam ala al-imam waktafa bi taslimi salat. Wannan Bukhari din kuskure ne wanda yake tsakiya. Sai ce babi wanda yake ganin ba wani bukatan ka maida wa liman sallama, Sai ka wadatu da sallaman fita daga sallah. Walam yakul al-imam waqtafa bi taslimatay as-salat. Ko ya ce bi taslimatay as-salat, shin taslim ismun ne ko ba ismun ba ne? To shi suna a larabci yana da mufrad, yana da musanna, yana da jam'i, haka ne? To a lokacin da ya zo sai ya ce waqtafa, bai ce bi taslimatay as-salat ba, sai ya ce bi taslimi salati. Inda za ka zo wajen wannan dole ka ce ya wadatu da sallama guda ɗaya ta fita daga sallah. Wa kalal ulama, kuma kun san malaman hadisi sun ce inna fiqhal muhaddisina fi tarajimil abwab. Masana hadisi yadda suka sa babi, to abin da suka fahimci hadisin yake magana akai kenan. To dan haka Imam Bukhari sai wannan babi ga haka. Dan haka wakala Ibnu Hajar al-Asqalani fi Fatahil Bari, Ibnu Hajar al-Asqalani a Fatahul Bari da ya zo sharhi sai ya ce kauluhu summa sallama wa sallamna hina sallama. Ibnu Hajar al-Asqalani sama da shekara 700 da ya zo sharhi sai ya ce wannan magana da aka ce summa sallama, yayi sallama, wa sallamna hina sallama ɗin nan, sai Ibnu Hajar ya ce fa inna zahiru wa annahum sallimu nazira salamihi. Zahirin magana daga yin sallamansa su ma suka yi. Wa salamuhu imma wahidatun, sallama annabi a wannan hadisi kuma yana ɗaukan ma'anar sallama ɗaya tak, wa hiya allati yatahallalu biha min as-salati, kuma da ita ake fita daga sallah. Wa imma hiya ukra ma'aha, ko kuma a ce yayi ta kuma ya ƙara ta da wani. To wannan shine abin da Ibn Hajar ya faɗa fi Sunan Abi Isa Tirmidhi. In ka koma hujja ta biyu kuma na hadisi cikin Sunan na Abu Isa Tirmidhi da kuma Abu Dawud, lafazin na Tirmidhi ne, an Aliyin an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal: miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kun ga at-taslim, mabudin sallah tsarki. Idan za ka yi sallah alwala nawa kake yi? Ɗaya. Shi yasa aka ce at-tuhur alwala ɗaya, ba a ce at-tuhura tani ba. Wa tahrimuha at-takbir, in za ka yi sallah kabbaran harma nawa kake yi? To wa tahliluha at-taslim, to in za ka yi sallama kuma fa? Abinda hadisin yake nuna kenan. Saboda haka Imamu Tirmidhi ya ɗaura wannan babin ne don ya hutar da kai duk wata wahala. Wannan hadisi yana nan a cikin littattafai. Fa hadha aidan nassun fi jawazi taslimatin wahida. Wannan nassi ne da ke tabbatar da sallama guda ta tabbata daga manzon Allah. Wa illa fa kam marratan tatahharu idza aradta salat. In ba haka ba to sau nawa kake alwala in zaka yi sallah? To kaga duhur, me yasa baka fahimci cewa duhuratani ba ne? Sannan kuma wa kam marratan tukabbiru, in zaka yi kabbaran har ma da sau nawa kake yi? Sau ɗaya, takbiratul ihram idza bada'ata salata, lokacin da ka fara sallah. Idan alaysa marratan wahidatan, ba sau ɗaya kake ba? Kama dalla ala zalika zahirul hadis, kamar yadda wannan hadisi yake nuni akan haka. Wa kadhalika taslimu min as-salati fala yajibu alayka illa taslimatan wahidatan fatanabba. Dan haka sallama daga sallama ba abin da ke wajaba akan ka sai sallama ɗaya. Kala hujja ta uku, kala Mansur Aliyu Nasifi ba da iradi hadisi Itban. Shi kuma wannan malami Mansur Aliyu Nasifi a cikin littafin da ake kira Tajul Jami'i lil Usul, wanda ya tattaro hadisan manzon Allah, bayan ya kawo hadisin Itban bin Malik al-Ansari da muka fara karantawa, al-mutaqaddim wanda mun gabatar, sai ya ce shi Mansur Aliyu Nasifi a cikin Tajul Jami'i lil Usul sai ya ce sadiqun bi taslimatin wahidatin. Wannan hadisi ya tabbatar da sallama guda. Wa jumhur ala ijra'iha, kuma jumhurin malaman duniya sun tabbatar sallama ɗaya ta isa ga sallah. Li hadisi Ahmad wa Ibn Hibban, saboda hadisin Ahmad da ɗan Hibban, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafsulu baina shafa'i wal witri bi taslimatin yasmi'inaha, yana raba tsakanin shafa'i da witri da sallama guda ɗaya wanda muke jin sa. Wa hadisi Ibn Majah, da kuma hadisin Ibn Majah nabi da ke cewa sallan Nabi sallallahu alaihi wasallama fa sallama taslimatan wahida, maza Allah ya salla ya sallame sallama guda tilka wajhihi, a gaban fuskarsa, kama huwa sadiqun bi taslimataini, kuma yana iya zama hujja ga wanda ya ce ya ɗauki sallama biyu. Kagan haka ne wanda yake da mazhaban sallama biyu ya hujja da wannan hadisi, mu da muke da mazhaban sallama ɗaya muka yi hujja da wannan hadisi, ina abin rigima? To haka malamai suke tahlilin ilimi. Haka ya faɗi a cikin wannan hujja ta uku. Babban malamin da suke wa kirari, amma idan ya faɗi abin da ba sa so sai su ki, Sheikh Nasiruddin Albani, shi ma ga abin da ya faɗi a littafinsa Sifatu Salatin Nabi. Hujja ta huɗu kenan ko? Kala Sheikh Nasiruddin Albani fi Sifatu Salatin Nabi.
Wa ahyanan kana yusallimu taslimatan wahida. Yana ambata nau'o'in sallamar da annabi ke yi a sallah, irin nau'o'in har ya ambata guda huɗu. To babu lokaci, ba sai na kawo su ba, amma dai a cikin hudun ka je ka duba. Ya ce wani lokaci annabi in ya zo sallame sallah sai ya yi sallama ɗaya tak. Ya yake faɗi? Albani ya faɗa, ya ce sai ya ce assalamu alaikum. Waye yake wannan sallama, in ji Albani? Annabi sallallahu alaihi sallama. Tilka wajhihi, ta gaban fuskansa. Wa yamilu ila shakkil aymani shay'an, yakan dan karkata ga gefen dama kaɗan, au kalilan, ko kaɗan. Kala Shehu Albani, Albani da ya faɗi wannan hadisin sai ya fito da ikirajin, sai ya ce duk hadisin ya inganta, ga takarijin nan na rubuta. Na biyar, kalal Imamun Nawawi, Imamun Nawawi yana cewa, Imamun Nawawi ɗin nan da nake magana ya mutu tun hijira na shekara 676, yau rabonsa da duniya shekara 761. To ga abin da ya faɗa a cikin sharhinsa na Sahihu Muslim, ya ce wa ajma al ulama alladhina yu'taddu bihim ala annahu la yajibu illa taslimatan wahida. Shikenan. Ya ce malamai wanda ake hujja da su shekara 700 da suka wuce fa, ya ce sun yi ijima'i, sun taru akan ba abin da ke wajaba ga mai sallah ya fita daga sallah sai sallama ɗaya. Shekara 700 aka rubuta wannan, ba wanda ya yi wa Imamun Nawawi raddi. Yanzu wannan ne zai ce zai rikita ka har ka damu, ka samu damuwa. Abinda Imamun Nawawi ya faɗa kenan, yau shekararsa 761 da barin duniya. Saboda haka ka duba Sharhun Nawawi ala Muslim, mujalladi na 3, shafi na 395. Wa hadhihi hiya ba'd al-adilla allati yastadillu biha as-sadat al-malikiyyah ala jawaz iktisar al-musalli ala taslimatin wahida. Waɗannan hujjoji ne kaɗan ne daga cikin hujjojin da shugabannin Malikiya suke hujja da su akan halaccin takaita sallah da sallama guda. Aki al-mukrim, alaysa bima zakarna ma yarma inna bihi kalbu dalibil haqq? Shin wannan mai neman gaskiya ba zai samu nutsuwa ba? Saboda haka sallama ɗaya ba bid'a ba ne, sunna ce tabbatacciya daga malamai na ƙarni na alheri, ba na wannan zamanin ba. Mu kuma mun bi son mu ta'allaka da waɗancan ba da waɗannan ba. To sai a yi haƙuri, wannan shi ma a nan na tsaya. Amma a nuƙatu salisa, mataki na uku kuma shine wahiya ausau min sabiqaiha, ta fi yalwa fiye da darasi biyu da suka wuce, wataliyaiha, da kuma wanda za su biyo ta. Wahiya adillatuna fi irsalil yadayn fi salati, su ne hujjojin Malikiya akan sakin hannu a sallah. Fa aqulu la shakka inda kasiran min alladhina yad'una al-ilm, da yawa daga cikin mutanen da suke rai cewa su masana ne, yarawna wa yaquluna inna alladhi yursil yadayhi fi salati mubtadi'un, suna cewa wanda yake sakin hannu a sallah dan bid'a ne. Shi yasa da aka umurce ni in yi lacca a Sokoto, na ba su goron gayyata, na ce duk wanda yake ganin sakin hannu bid'a ne, mutum uku na gayyata. Na gayyaci Jalo, na gayyaci Sheikh Alhassan Sa'id, na gayyaci Muhammad Kabiru Gombe. In a cikin zuwa ko wanda yake ganin sakin hannu bid'a ne, to na ba shi goron gayyata, kuma gayyatar ta kai gare su, domin na ji da kunne na Dr. Alhassan Sa'idu ya ce a sakin hannu ba a ce masa bid'a, ba bid'a ba ne. Da kunne na na ji, na kuma ga amsan Dr. Jalo, shi ne da ya tashi ba da amsan sai ya zage ni, ba ni ba ma, ya haɗa da malam. Sai na ce fa'iza na ɗaka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi. In dai zai yi mukabala dai bismillah, amma maganar zagi ba a koya mana ba kuma ba mu gada ba. To Alhassan Sa'idu ya tabbatar, shi kuwa Kabiru Gombe na ji shiru. To ina ba da goron gayyata ta biyu. Idan rawani ba sunna ba ne, al'adar Larabawa ce, to na ba ku goron gayyata. Shi ma yana so ku ba mu lokaci mu tattauna. Don haka kuma akwai na uku zai biyo baya, ko ba a nan ba. To wannan kenan. To matsalar sakin hannu da rikon hannu a sallah matsala ce wacce take da buƙatar lokaci, amma yadda aka bani umarni haka zan yi. Don haka sai nake cewa a nan da yawa suna ganin kamar bidiya ne, bal hatta inna ba'dahum yunkiruna salata kalfa kulla imamin yursil yadayhi. Har wasu suna cewa ma sallah bayan duk limamin da yake sake hannu bai dace ba, dan bidi'a ne. Bal inna ba'dahum yunkiruna salata Kalfa kulli imami yursil yadai wa zalika lima yaqra'una fi kutubil hadis. Me yasa ne? Saboda abin da suke karantawa a cikin littattafan hadisi ne, min kasirati zikril wada'il yumna ala al-yusra, saboda ana yawan ambatan hadisi wada'ul yumna ala al-yusra min sunnatil anbiya'i, akhdhul yumna bil yusra, akhdhul yusra bil yumna wa ta'jilil iftar wa kaza wa kaza wa kaza. Sai a zo ai ta gaya maka wannan, ai ta gaya maka wannan. To sai su yi ta karanta wannan, sai su ɗauka sun riga sun gama duniya da hujja. Min gairi an yumayyizu baina sahihihi wa da'ifihi, ba za su yi bincike su gane wannan magana ta inganta ko bata inganta ba, tunda ya dace da ra'ayinsu. Amma wanda bai dace da ra'ayinsu ba kana faɗa da ce da'ifi, wanda ya dace da ra'ayinsu su yi gum da bakinsu. Lidha tajidu ahaduhum yaqulu inna hadith alwada'i balagat nahwa 20 hadisan. Sai ka ji malami babba yana cewa hadisan rikon hannu sun kai guda 20, allati tadullu ala al-irsa, abin nan a kulluha an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duka daga annabi. To ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Wal hal innal amra laysa kama yazunnu haula annas, ba haka ba ne. Bal a'a, ahadithu allati tadullu ala al-irsali asahhu. Wannan magana in na faɗe ta wani mutane suna jin haushi. Hadisan da suke nuni akan sakin hannu sun fi hadisan da ke nuni akan rikon hannu inganci. Lokaci ne kadai zai sa ba za ka iya fahimtar wannan ba. Sun fi inganci. Wa azbatu min ahadisil wada'i, sun fi tabbata fiye da hadisan rikon hannu. Idza samahat li alwaqtu tara zalika ayanan bi idnillah. Da zan samu dama wallahi a nan sai kaga waɗannan dalilan, ko ka yadda ko kar ka yadda. Ka san malam, har a cikin mu ma akwai waɗanda suke da damuwa fa. To Allah ya sauke. Saboda haka matsalar babba ce, amma kuma akwai waɗanda kuma suke ganewa daga ko'ina kuma. Fal ahadith allati tadullu ala alwada'i aktharuha lam taslam min ad-da'ani. Mafi yawancin hadisan da ke magana rikon hannu ba su kuɓuta daga suka ba na malamai, ba nawa ba. Bal lam yasihha fil wada'i shay'an siwa hadisai sahalin alladhi fil Buhari wa wa'ilin alladhi fi Muslimin. Kai gaskiyar magana ma dai, in za a bi diddigin hadisan duk, Allah ya sa na ɗan kalato maganganun malamai na rubuta. Hadisai ɗin ba 18 ba ne, guda 13 ne. In ka ji malami yana jan ka hadisi 18, ya shigar da wani ne a wata hanyar ruwa ya sake maimaitawa, bai kula ya gane ba. Amma hakikanin hadisan guda 13 ne. To cikin 13 nan mun yadda da guda biyu, su sun inganta. Ba kuma mu muka yadda da ra'ayinmu ba, a'a, abinda muka gani magabatanmu suka faɗa. Dan ni ban isa inganta hadisi ba, amma dai kuma zan iya karanta maganar magabata, watakila in gane ko ba zan iya ba. To saboda haka mun karanta mun gani. Duk malamin da zan ambata maka anan, ba zan ambata maka malamin da ya rayu a shekara 200 ko 250 ba, daga 700 khairul qurun shi zan gaya maka. Su ne zan gaya maka me suka ce akan waɗannan hadisai. Ka je ka duba kuma da sunan littafi da shafi da rakami, sai ka je ka duba, ai ba surutu ba ne. Yawwa, saboda haka da Allah zai ba mu dama za ku ga wannan da idonku. Fa ahadithu allati tadullu ala alwada'i aktharuha lam taslam min ad-da'ani, bal lam yasiha fi alwada'i shay'an siwa hadisai sahalin alladhi fi al-Bukhari wa wa'ilin alladhi fi Muslimin. In banda hadisin wa bannan Wa'il da ke cikin Muslim da kuma hadisin Sahal da ke cikin Buhari, to duk sauran hadisai din suna da suka ƙwarai daga malamai. Amma bake to hadisul kaf, amma sauran hadisan rikon hannu duk wanda ake magana nan kulluha lam taslam min ad-da'ani, ba su kuɓuta daga suka ba, li illatin zahira, saboda bayyananniyar illa, au kafiyatin ko boyayya. Amma hadisi ahadisul irsal kulluha lam yaka fiha ad-da'anu kama satara. Duk hadisan da suke magana kan sakin hannu wallahi ba su da suka ba, amma maganar isnadin su dan an tabbata sun inganta. Wannan maganar na ji ta a bakin marigayi Sheikh Abubakar Ahmad Gumi, Allah ya ji kansa. Wata ran yana tafsiri a cikin suratu Ali Imran, sai na ji ana masa tambaya, ya ce i in ka saki hannu, ka riƙe hannu kai sallah, sallah ka tayi. Akwai hadisi akan haka, in ka saki hannu ma tayi. Sai aka ce to malam, me yasa kai baka taɓa rikewa? Ya ce domin hadisan rikon hannu suna da tawili, ba su da ƙarfi kamar hadisan sakin hannu. Amma lokacin ina secondary school ne, saboda haka maganar na riƙe ta a zuciyata, ban ma ɗauko hanyar karatu ba, na riƙe maganar a zuciyata. Kuma ko yanzu ai malam ne ya rasu, amma karatunsa ai bai mutu ba. Wallahi in kun nemi tafsiransa za ku ji wannan, akwai inda ya faɗa.
To saboda haka ga yadda abubuwan suke. Hadisu Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Farko ga hadisin Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi na cikin Buhari. Bari ku ji abin da malamai ke cewa akai. Kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu yadahu al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salat. Sahal ya ce mutane sun kasance ana umurtar mutum ya ɗora hannunsa na dama akan dantsan hannunsa na hagu a cikin sallah. Kala Abu Hazim: la a'lamu illa yanmi zalika lin nabi. Abu Hazim sai ya ce ban sani ba, sai dai ana ɗaukaka wannan maganan ne zuwa ga Annabi. Haka yake a cikin Buhari, in ka duba rakami na 698. To ga magana nan. Wal hadisu kama ra'ait, wannan hadisi kamar yadda ka gani, inna ma rawahu Buhari an Malikin. Buhari ma daga Imamu Maliku ya ciro hadisin, daga Muwadda na Imamu Maliku ɗaya. Wa asaluhu fi Muwadda Kanabi, kuma asalin hadisin a cikin Muwaddan Imamu Maliku ma, Muwaddan da Kanabi ya ruwaito, daga shi aka fitar da wannan hadisi. To ga abin da malamai kuma sai suka ce, to walam yakun fihi hadhihi ziyadatu lin nabi. To a Muwaddan Kanabi wanda daga nan ne Buhari ya ciro wannan hadisin, to abin da aka ce yin ma zalika, ba a ce lin nabi ba. A cikin Muwadda na Kanabi ba a ce ana ɗaukaka wannan hadisi zuwa ga Annabi ba. Abin da aka ce kawai ana ɗaukaka hadisin, sai aka tsaya, ba a ce me, ba a ce linnabi ba. Shi kuma Imam Buhari daga inda ya samu babu linnabi. Kar wani ya ce ina sukan Buhari, zan gaya maka wanda ya faɗa. Wanda ya faɗa ma ba ɗan Malikiya ba ne. Zan gaya maka inda ya faɗa da littafi, ka je ka duba. To shikenan, sai suka ce to a Muwaɗa na Kanabi babu wannan. Wa inda ma'akiru kalami Abi Hazim, ƙarshen magana Abi Hazim a Muwaɗan Kanabi, wanda daga nan ne hadisin Buhari ya samo shi, shine me? La a'lamu illa yunma zalika, ban sani ba sai dai ana ɗaukaka haka, ba a ce linnabi ba. To aka bar shi yunma zalika, ba ɗaga shi zuwa ga Annabi ba. Ai kaga an ka koma babin ilimin hadisi, an yi maganganu akai ko? To shine ma'anan da Sheikh Abubakar Gumi shi yana da tawili da yawa. Ya ce don haka su suna da tawili, ba su iya sayawa ga hujja mai ma'ana. Amma ziyaratu linnabi falaysa mawjudun fi Muwadda Kanabi, baya cikin Muwadda na Kanabi allazi minhu rawal Buhari hadha alhadith, wanda daga nan ne Buhari ya rawaito wannan hadisi din. Lidha allala Dani hadha alhadith, dan haka Imamu Dani saboda shekara 500 da ya zo sai ya ce wannan hadisi a wajensa yana da illa, kama fi atrafil Muwadda, kamar yadda ya faɗa a gefen Muwadda ka'ilan, ya ce innahu zannin min Abi Hazim, ya ce ni a gani na wannan zato ne na Abu Hazim, bai tabbata daga Annabi ba. Ɗaya kenan. Wa kazalika Ibnu Abdul Barri fi Tuksi. Ibnu Abdul Barri ma a cikin littafin Tuksi ya ce nassa bi anna al-asara mawqufan ala Sahal. Yace wannan hadisin ya tsaya akan Sahal ne, bai kamata a jingina shi ga Annabi ba, don ba a jingina magana ga Annabi da zato. Fathul Bari na Ibnu Rajab al-Hanbali, ka duba wannan littafi. Ibnu Rajab al-Hanbali ya hakaito wannan magana a cikin Fathul Bari nashi. Kun san akwai Fathul Bari na Ibnu Hajar al-Askalani ko? Akwai kuma Fathul Bari na Ibnu Rajab al-Hanbali, dukkan su kuma sharhin Sahihul Bukhari ne. To shi Ibnu Rajab al-Hanbali ai ba Hanbali ne, amma shi ya hakaito wannan maganar. Kuma shi Ibnu Rajab al-Hanbali ɗin nan da nake gaya maka, yau rabonsa da duniya shekara 642. To tun a lokacin ga abin da ya faɗa. Kaga in ka zage ni ma alhaki na ka ɗauka, sai ka je ka duba ka gani ko in za ka yi raddi ka yi masa. To sai hadisi na biyu, hadisi Wa'il bin Hujarin an Wa'il bin Hujarin radiyallahu anhu annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato rafa'a yadayhi hina dakala fi salati, kabbara, wasafa Hammam hiyala udhnai. Yace ya ga manzon Allah lokacin da zai sallah sai ya daga hannunsa ya kabbara. Hammam ya sifanta kabbaran daidai kunnuwansa. Sun maltahaba bi saubihi, sai ya nade tufansa. Sun mawada yadahu al-yumna ala al-yusra, sai ya dora hannunsa na dama akan hagu. Al hadith rawahu Muslim, babu wada'ul yumna ala al-yusra ba'da takbiratul ikram. Ga dai rakamin hadisin. Wa hadha al-hadith rawahu aidan Nisa'i wa Abu Dawud. Wannan hadisin Imamun Nisa'i ma ya ruwaito shi da Abu Dawud fi sunanihima, a cikin sunan ɗinsu, da kuma Tirmidhi da Ibn Majah. Lakin ma zalika iktalafa al ulama fi inqita'ihi wa ittisalihi. Sai dai malamai da suka bi isnadin hadisi suka ce wannan hadisi muttasil ne ko munqadi'un ne, ya yanke ko ya sadar. Lidhalika kala Yahya bin Ma'in, Yahya bin Ma'in yana cewa inna riwayata Alkamata an abihi mursila. Yahya bin Ma'in masanin hadisi ne sama da shekara 500 da suka wuce.
Ya ce duk ruwayan da ka samu daga ainihin Alkama daga babansa, to bai kai ga annabi, bai kai ga baban ba, ya yanki, kamar yadda yake a cikin Mizanul Itidal. Shi Mizanul Itidal na Imamu Zahabi, Imamu Zahabi barinsa duniya kawai yanzu ya tunkari shekara 725. To su suka faɗi wannan maganan, ba ni na faɗi ba. Lakin sabata anil Imam al-Buhari fi Tarihil Kabir, sai dai duk da haka a cikin littafin da ake kira Tarihul Kabir, littafi ne na ilimin hadisi, a rakami na 178 ya tabbata daga Buhari cewa hakika Alkama ya ji daga babansa. To hadisin ya kuɓuta, ingantacce ne. A sai kenan koda da hadisi ɗaya kai hujja, in ya tabbata daga annabi kai laifi? Ba kai laifi ba. Don haka malam yake ce mana ku je ku yi bayani wa mutane hujjar rikon hannu da hujjar sakin hannu, kowanne ku faɗi dalilinsa. Ni na san malam ya sha zamar da mu yana gaya mana wannan. Ya ce kuma mu da muka tsaya akan sakin hannu, menene hujjar mu? In ta inganta, dan me za a ce mu batta? To kaga wannan shine abin da Imam Bukhari ya ce. Don haka kenan wato hadisin ya inganta kamar yadda yake, tun da dai Imam Bukhari ya tabbatar da wannan a cikin wato Tarihul Kabir a wannan rakami. Ya ce anna Alkama takassami amin abihi, Alkama ya ji daga babansa, tabbas ya ji daga babansa. Amma riwayatun Nisa'i wa Tirmidhi laysa fihi ma yu'tamadu alaihi, amma an ka ɗauki riwayar Nisa'i da Tirmidhi ba wani abin dogaro a kansa, li'anna fi isnadaihi ma Asim bin Kulayb, domin kowanne idan ka duba isnadin hadisin akwai wanda ake kira Asim bin Kulayb. Kuma Ibn al-Mudani a cikin malaman hadisi yana cewa la yutajju bi man farada bihi, ba za a yi hujja da abin da Asim bin Kulayb ya kadaita da shi ba. Saboda haka wannan hadisi bai inganta ba. In ka duba Mizanul Itidal juz'i na 2 shafi na 356 zuwa 464 zaka ga wannan magana. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ma da ya zo ya faɗa sai ya ce kama nakala anul Hafiz Ibn Hajar. Ibn Hajar ya sake faɗin wannan magana a cikin Isaba. Hakan nan duk suka ce kala ma nasu ga abin da ya ce Asim an abihi an jaddihi laysa bi shay. Suka ce duk inda kaga hadisi aka ce daga Asim bin Kulayb daga babansa, to ba hadisi ba ne ingantacce, kar ku yi aiki da shi. To shine hadisin rikon hannu da ke cikin Tirmidhi, shine hadisin rikon hannu da ke cikin Abu Dawud, shine hadisin rikon hannu da ke cikin Nisa'i. Akwai Asim bin Kulayb a isnadin hadisin, saboda haka shi ba abun hujja ba ne. Fasabata bima zakarna inna riwayat at-Tirmidhi wa Abi Dawud wa Nisa'i fi wada'i al-yumna ala al-yusra kama huwa zahirun fi kutub al-jarh wa ta'dil lam yasiha. Wannan ya nuna kenan tunda malamai sun ce wani bai inganta ba, wani bai inganta ba, son zuciya zai sa mu ce ya inganta ko kuma bin sunna? Sai dai son zuciya. Ai ba ni na faɗi ba, shekara 700 waye san da mu? Su ma masu surutun waye san da su? To Allah ka taimake mu. Wa kasabata annahu lam yasiha minha shay'un siwa hadisai Sahalin wa Wa'il. Wannan ya tabbatar babu hadisin da ya inganta na rikon hannu in banda hadisin Buhari na Sahal da hadisin Muslim na Wa'il bin Hujar. Ma ra'aita min mulahazatil qayyima, kuma kaga irin tsokacin da manyan malamai suka yi akan waɗannan hadisan ma guda biyu, abin da Ibn Rajab ya faɗa akan hadisin Salim bin Sa'ad da kuma abin da Abu Dawud ya faɗa akan hadisin Wa'il bin Hujar. Amma bakiyatu ahadith al-wada'i lam yasihha minha shay'un ala infiradihi, duk sauran hadisin da kan hannu in ka ɗauke shi kaɗai ba wanda ya inganta in banda waɗannan guda biyu na Buhari da na Muslim. Kowanne ka ɗauke shi shi kaɗansa to bai zama hujja ba. Ba kuma ni na faɗi ba, ni in na faɗi wannan ka zo ka nuna mun na Albani sai in ga kamar ni na fi ka hujja dan na magabata na riki. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka wannan kenan. Misali hadisin Dan Mas'ud, an Ibn Mas'udin kala, an ce Dan Mas'ud ya ce ra'ani Nabi sallallahu alaihi wasallama wadatu shimali ala yamini fa kaza bi yamini fa wadaha ala shimali. Ai suna hujja da wannan hadisi. Manzo Allah ya gan shi ya dora hagu akan dama, sai ya gyara masa ya dora dama akan hagu. Nisa'i ya fito da hadisin da Darul Qutni da Abu Dawud da kuma Ibn Majah. To in ka kalli wannan hadisin ka je ka duba ka bi isnadin hadisin, zaka ga fi isnadil hadis Hajjaj bin Abi Zainab. A wannan hadisi akwai wanda ake kira Hajjaj bin Abi Zainab. Kala Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal la ce hadisin da ya zo daga Hajjaj bin Abi Zainab ya ce kai kai kai, wannan ina jin tsoron makareci ne. Aksha an yakuna da'iful hadis, in ji Ahmad bin Hanbal. A ina na faɗi na ga wannan magana? Du'afa na Imamul Akili, juz'i na 1, shafi na 283, rakami na 343. Haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa. In ka ce Jahili ne Ahmad bin Hanbal kake jahiltarwa, ba ni ba. Ni ban isa in ce komai akan wannan ba, amma tun da na gani baka isa kuma ka hana ni faɗi ba. Ba yadda za ka yi sai na faɗa, kuma ban ce dole sai ka yi ba. Kala Aliyul Mudani huwa da'if. Aliyul Mudani ya ce wannan mutumin da'ifi ne. Tahdhibul Kamal, juz'i na 5, shafi na 438, rakami na 1119. Kalan Nisa'i, shi ma dai Nisa'i ya ce kai, Hajjaji bin Abi Zainab ɗin nan laisa bi kawiyin, ba shi da ƙarfi fa ilimin hadisi, kar ku karɓi hadisinsa. A ina ya faɗa? Mizanul Itidal, rakami na 1736. Sai ka je ka duba ai me nawa. To kaga a sai kenan ka ɗauko wannan hadisin ba hujja ba ne. Kama anna fi isnadil hadisi aidan Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi. To mutum ɗaya kenan kun ji illarsa, shi kadai ya isa ya sa hadisin yayi rauni ko bai isa ba? To akwai kuma na biyu, Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi da afahu Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya ce a ba shi da inganci, kar ku karɓi hadisin sa. Kaga Ahmad bin Hanbal ba ni ba. Jarhu wa Ta'dil, juz'i na 5, shafi na 313, rakami na 1001. Wa da afahu aidan Yahya bin Ma'in wa Abu Zur'ata. Kuma Yahya bin Ma'in ma da aka gaya masa Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi ya ce da ifi ne, Abu Zur'ata ma ya ce da ifi ne. Tahdhibul Kamal, juz'i na 5, shafi na 438. Wa fil isnadi aidan Hushaymun bin Bashir, mutum na uku. To wai wannan hadisin mu bashi haka bana, shi ma yana da rauni, Hushaymun bin Bashir. Saboda haka inda za mu bi waɗannan hadisai na rikon hannu ɗaya bayan ɗaya, haka za ka gani ba maganan Sheikh Muhammad Sani Yahaya ba ne, ba maganan Sheikh Yusuf Sambo ba ne, ba maganan Sheikh Sa'id Hassan Jingir ba ne. Dan sun ce a haɗa kai abi Allah sai ku riƙa zagin su. Maganganu ne na magabata. Ko kuka ce kuma ala fahimu salafus salih, ayyul fahmu hadha? Wani irin fahimta kenan? In dai ba mutum ya zama an absolute idiot in a community ba, ba yadda za ka yi a zo ana gaya maka wannan in ba wawa na inna na ha ba. Ba yadda za a gaya maka wannan ka ce kuma kana faɗa da malaman nan. To saboda haka ku yi haƙuri in bar wannan maganar rikon hannun, gashi na a hannunku. Kuma alhamdulillahi, dama malam ya taɓa ba mu umarni ya ce mu yi rubutu akan wannan matsala. Ni na yi, kuma Allah da malam ya samu dama ya bani dama za a buga shi. Duk hadisan na kawo kowanne da bayaninsa. Don nan na yi ijaz ne guda huɗu kawai na faɗa. To sai mu koma wajen magana sakin hannu. Sai na ce aki almukrim walau tataba'atu ma bakiya min ahadisil wada'i. In yanzu na ce maka zan bi duk abin da ya rage na maganan hadisin sakin hannu, rikon hannu, la ra'aita annaha la takalwa min hadhihi ilal. Duk zaka same su da wannan illolin tare da su, zaka same su da wannan illolin, bal wa abu mimma taqaddama, wasu ma sun fi haka rauni. Wa kadiman ma kila yafika min azadi ma ballaga kal Muhalla. An ka samu gudurin da ya kai ka inda zaka je, ai guduri ya kai ko? To sai mu tsaya a haka. Min huna arju ila adillatil irsali hatta tafham haqiqataha. To bari dan faɗi kaɗan, ko lokaci yayi ne? Bari faɗi kaɗan daga hujjojin sakin hannu ka gane abin da ake nufi. Amma kafin in kai ga wannan, nabda'u bi zikri aqwali ba'd al ulama al mawsuqin fi irsali al yadaini fi salati fa aqul. Bari mu fara ambatan maka maganan wasu malamai amintattu a duniya na wannan zamani da da akan sakin hannu, sai ka je. Kala Ibnu Abdul Barri, Ibnu Abdul Barri yana cewa irsalul yadaini wa wada'il yumna ala shimali kullu dhalika min sunnati salati. Yace sakin hannu a lokacin sallah da ɗora hannun dama kan hagu dukkan su biyu sunnan sallah ne. Ibnu Abdul Barri wa Kurdabi ne ya nakalto wannan hadisin, wannan asar din na Ibnu Abdul Barri a cikin tafsirinsa. Yau Kurdabi tafsirin shekararsa nawa a duniya? Wani da ya kira ni a waya daga garin nan ya tambaye ni, sai ya ce in gaya masa magabaci da ya faɗi haka. Nace Ibnu Abdul Barri ya faɗi, Auza'i ya faɗa. Ya ce ai Ibnu Abdul Barri shi kaɗai ne. Nace to bai zama hujja ba ko ba magabaci ba ne? Sai ya ce ya zama. Nace to sai mai kuma? Ya ce to ka bani babi a cikin hadisi ko a cikin littafin fiqh da aka ce babun fi irsalil yadaini, akwai wani littafin da yayi babi? Sai nace masa ayya, a sai idan hujja ta tabbata in ba a mata sunan babi ba ba a aiki da shi. Sai ya kashe waya. Na ce to sai an jima. Na ce ai shi maganan babi a zamanin annabi akwai babi ne?
Yanzu saboda son zuciya, hujja ta tabbata, sai ka ce sai kaga an ce masa babun fi kaza kafin za ka yi aiki da wannan hadisin. To Allah ya sauke. To abin da wato ya faɗa kenan. Kala Shehu Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz. Bin Baz ya faɗi a cikin Majmu'atul Rasail fi Salati, shafi 140. Sun yi rigima da shi da Albani, ba lokaci, akan in mutum ya ɗaga daga ruku'i ya sake ɗora hannu ko kada ya ɗora. Duk na kawo shi a cikin wancan littafin. In Allah ya taimake mu, malam ya samu lokaci, in ya fito zai taimaka mana ƙwarai da gaske. To a lokacin da shi Bin Baz suka yi magana, a magana ta yi zafi tsakaninsu. Kala sai ya ce, yambagi an ya alama, ya kamata kowa ya sani, anna ma taqaddama min al-bahth fi qabd shimali bil yamin, duk binciken da muka yi na dora hannun dama akan hagu, wa wadai hima ala sadari, da kuma dora su akan ƙirji, au gairihi ko wani wannan, qabla ruku'i wa ba'dahu, kafin ruku'i ko bayan ruku'i, kullu zalika min qubayl sunan, duk wannan fa ba wani abu ne, ɓangaren sunnoni ne. Sai ya kara da cewa walaysa min qubailil wajibat, baya cikin abin da fa aka ce dole, inda ahlul ilmi, a wajen masana. Falau anna ahadan salla mursilan wa lam yakbit qabla ruku'i aw ba'dahu fa salatuhu sahihatun. Yace in mutum ya saki hannun zai yi sallah bai dora hannu ba, ko kafin ruku'i ko bayan ruku'i, sallar sa fa ta yi. Majmu'atul Rasail fi Salati, shafi na 145. Nawa? Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz, shugaban masu ba da fatawa na Makka da kuka je kuka yi karatu, Allah ya ji kansa, shi ya faɗa. Shi ma ba amintacce ba ne. Lajnatu Da'ima, majalisar kololuwa na ba da fatawa na Saudiya, ga abin da suka ce: tasihu salatu wara al-imam alladhi la yad'u yadahu al-yumna ala al-yusra fawqa sadrihi fi salati. Yace suka ce kai sallah fa ta inganta kai tsaye ga bayan limamin da baya ɗora hannun dama akan hagu a sallah. Saboda me? Suka ce li'anna wadahuma fawqa sadrihi min sunani salati la min fara'idiha wala min wajibatiha. Ai in ka ɗora ba ka yi sunna ne a sallah. Kuma ya Ibnu Abdul Bar ya ce in ka sake ma ka yi me? Ka yi sunna. Suka ce baya cikin wajiban sallah, don haka sallan ta inganta. Sun amsa wannan fatawan ne a tambayar da aka yi musu, tambaya rakami na 4215, a cikin tambaya ta biyu. Haka suka taru suka ba da wannan amsa. Shehul Islam Ibn Taymiyya da aka tambaye shi me matsayin mutum ya zo ya ce to tun da baka rikon hannu ba zan bi ka sallah ba, kai dan bidi'a ne. Sai Shehu Islam Ibn Taymiyya ya ce to man kala, duk wanda ya faɗi wannan magana daga cikin ma'abuta bin wata mazhaba, don kaga mutum yana cewa sakin hannu bidi'a ne, wata mazhaba ce wanda ba ta cikin musulunci ake so a kawo ta. To in kuwa akwai ta, ku gaya min malami ɗaya na duniya wanda ya ce sakin hannu bidi'a ne, don girman Allah ina neman wannan hujjar. Sun kasa ba da ansa dan ƙarya suke. Fa in lam yastajibu laka fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. San zuciya ce kawai. Saboda haka sai yake cewa to duk wanda yake faɗin wannan tsakanin musulmi, maganarsa za ta jefa shi cikin mutane masu 'yan bidi'a, Rafidawa, Mutazilawa, waɗanda suka rabu da sunna. Saboda haka in kana neman wanda ya bar sunna yana ƙoƙarin kawo saɓanin sunna, shine wanda yake wajabta maka ka riƙe hannu, ko yake cewa in ka riƙe hannu, in ka saki hannu dan bidi'a ne, ko kuma kai baka san sunna ba, ko kuma kayi kaza kaza. To in kana neman dan bidi'a to shine. Me yasa ya zan dan bidi'a? Dan ba shi da magabaci na ƙwarai a wannan magana. Littafi ɗaya a duniya fa babu inda aka faɗi wannan. Ko da yake Allah ya ji kan Bin Baz, ya ce Imamu Shaukani ya faɗi a Nailul Audar cewa rikon hannu wajibi ne. To ban sani ba, da yake ana wallafe wallafe, amma iya kallo na a cikin Nailul Audar ma Imamu Shaukani bai faɗi wannan ba. Allah ya gafarta masa, bai faɗi wannan ba. To saboda haka kaga kenan manyan malamai ga abin da suka ce. To wani hadisi zan bamu? Bari in bamu hadisi ɗaya saboda ba lokaci. Hadisin Umamatu, abin nan, hadisin Abu Humaid Sa'idi. Abu Humaid Sa'idi sahabin Annabi ne, ya kasance a cikin sahabbai guda 10. Cikin sahabban nan akwai Sahal bin Sa'ad Sa'idi, wanda daga gare shi Buhari ya samu hadisin nan na rikon hannu a cikin Sahihul Buhari. Akwai Muhammad bin Maslama. Su 10 ne. Sai ya ce masu ana a alamukum bi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dukkan ku 10 nan sahabban Annabi ne, amma kun sani na fi ku sanin yadda Annabi ke sallah. Suka ce aba Abu Humai, ya za ka faɗi wannan magana? Ka riga mu zama sahabin Annabi ne ko kafin mu yawan bin Annabi? Ya ce ko ɗaya. To ya ga faɗi wannan magana? Ya ce ko da ban riga ku zama sahabin Annabi ba, ban fi ku kuma bin Annabi ba, amma na fi ku sanin sallah Annabi. Fa kalu fa'rid, suka ce to yi sallar mu gani.
Wannan hadisin dukkan littattafan hadisi sun kawo, Buhari ya kawo, Muslim ya kawo, Tirmidhi ya kawo, Ibn Majah, Muwatta Malik, Sunan na Abu Isa Tirmidhi da dai sauran littattafai, Musnad na Ahmad bin Hanbal da dai sauran littattafai duk sun kawo. Sai suka ce, to tun da ka ce kafi mu, kai sallar mu gani. Abu Humaid ya tashi ya fara sallan Annabi tun daga kabbarar harma. Da zai yi kabbarar harma sai da ya ɗaga hannunsa daidai kunnuwansa. Ya yi aiki da hannu a nan ko bai yi ba? Bayan ya yi kabaran harma ya ce, kun ga yadda Annabi yake ɗaga hannu? Sai ya ɗaga, sai ya ce Allahu akbar, sai kuma ya yi karatu, sai ya yi kaza. In ya zo ruku'i sai ya ɗora hannuwansa akan gwiwoyinsa, sai ya daidaita, sai ya nutsu. In ya zai mike sai ya mike cak, sai kowane gaba a cikin jikinsa ya daidaita, sannan sai ya sake yin kabbara, sai ya je ga sujada. Hakan na Abu Humaidi ya sifanta sallah. Mutum 11 supervisors, kuma suna son su game kuskure koya yake dan akan babin ya fi su sanin sallan ne. Suka zauna kyamsu 11 suka kalle shi yayi sallan sa tsaf har ya gama, amma fa bai ɗora hannun dama kan hagu ba. Da ya kare sallah sai ya ce, to kun ga yadda na yi sallan nan? Suka ce ku sahabbai 10 ne na 11, to haka Annabi ke sallah. Inda mai gyara ya yi. Suka ce ka yi gaskiya, lallai ka san sallan Annabi. To sahabbai 11 sun gaskata sallar da ba a riƙe hannun dama akan hagu ba. Kai kuma yanzu idan na zo na yi sallah na saki hannu kace ban yi ba, sai in ce to ni na ga sahabbai 11 sun gaskata Abu Humaid, na fi gamsuwa da tasu akan taka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wani sai ya ce mun, to da ba a ce ya ɗora hannu ba mun yadda, to an ce ya saki hannu. Sai na ce to ka yarda da Sheikh Albani? Ya ce mun ya yarda da Sheikh Albani. Na ce to bari maka wata mulahaza. Da suka yi rigima suka samu saɓani da Bin Baz, Allah ya ji kansu, sai ya ce wa Bin Baz, in aka ɗaga daga ruku'i kar a riƙe hannu. Ya ce riƙe hannu bayan ɗagawa daga ruku'i biɗa ce ta ɓata, babu hujja. Ya yi maganganu masu zafi. Bin Baz ya ce za a riƙe, ya ce ba za a riƙe ba. Bin Baz ya ce to kawo hadisi. Ya ce a'a, kai dai zaka kawo hadisin da ya nuna an riƙe. Ya ce, na ce to yanzu da Albani ya ce kada a riƙe ɗin nan, in kai kana bin mazhabar Albani, bayan ka yi ruku'i ka ɗaga, ya za ka yi da hannu? Sai ya ce zan sake. Na ce to me yasa kuma hadisin da ba a faɗi rikon hannun ba shi bai zama hujjan sakewa ba? Sai ce ka cika tawilin banza. Na ce to a sauka lafiya. To saboda haka suna ki ne saboda bin san zuciya. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan matsalolin in Allah ya so ya yarda an yi kusa, ko in ce ma an kai ƙarshen su, tun da sun ki an sa mana goron gayyata. Maimakon su koma suna zagin iyayenmu, in magana suke so mu yi da su, muna kuma jiran su, ba faɗa ba rigima. Na me rigima a cikin al'amarin? Hujja ce, kun ce suna sak, to ita muke so ku zo mu gwada mu ganta. Don haka waɗannan abubuwa dai kaɗan ne cikin masu yawa, don akwai maganar rawani, kuma na ce na ba da goron gayyata in mutum yana ganin rawani ba sunna ba ne. To bari mu karanta alkunud mu rufe da shi. A cikin alkunud kuma an nuqtatur rabi'a, shine nuqta ta huɗu, hiya alkunutu fi salawati wa fi subhi kassa, karanta alkunud a salloli. Fa aqulu innal kunuta mandubun fil madhhab al maliki. Kunut mustahabbi ne ga mazhaban Malikiya, tun a kawaidi haka aka karantar da mu. In baka yi ba kana sujadar sahawi, baka sujadar sahawi. Abinda aka so kenan ka yi shi mustahabi ne a mazhaban Malikiya fi sufi, a sallar asubahi. Kala Ibnu Rushd, Ibnu Rushd a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ya ce ma nasuhu iktalafu fil qunut, fa dhahaba Malikun ila anna al qunut fi salati subhi mustahabbatun. Imam Maliku abin da ya faɗi kenan. Wa dhahaba Shafi ila annahu sunnatun. Shi Imam Shafi'i ma ya ce in baka yi ba ma sai kai sujada. Fala shakka inna al-qunut yakunu mustahabbun aw sunnatun li adillati allati sanazkuruha insha Allah. Lallai kunuti mustahabbi ne, sunna ce, saboda hujjojin da za mu ambata maka. Daga ciki akwai hadisin da wato an tambayi Anas bin Malik akan Nabi sallallahu alaihi wasallama, fa kala na'am. Aka ce Anas, manzon Allah yayi alkanut a sallah? Yace ƙwarai da gaske. Anas ɗin nan kuma shine wa Annabi hidima na shekara 10, kullun tare suke, sai bacci ke raba su. Yace manzon Allah yayi kunut. Fakila lahu akanata qabla ruku'i? Kala ba'da ruku'i yasiran. Aka ce masa to yana kunutin nan kafin ruku'i ne? Yace eh, yakan yayi ma bayan ruku'i amma dan kaɗan.
Wato ma'ana lokacin da aka kashe wasu makaranta ya yi alkunutin nazila, shine ake yi bayan ka daga daga ruku'i ya yi addu'a. Amma mafi yawan alkunut ɗinsa yana yin sa ne kafin ruku'i. Wannan hadisi a ina yake? Yana cikin Sahihul Buhari, hadisi na 1001, Anas bin Malik. Kuma ga hadisi na biyu kuma, shi ma Anas ɗin aka tambaya, an tambaye shi anil kunuti, kultu qabla ruku'i aw ba'dahu. Aka ce to tunda ka ce ana kunut, kafin ayi ruku'i ne ko bayan ruku'i? Kala a qablahu, ya ce kafin ruku'i. To mu ma a littafin fikihu me aka ce? Ai fatawan hadisi ne. Yace kafin ruku'i ne ake yin kanut. Kala fa inna fulanan akbarana anka annaka kulta ba'da ruku. Aka ce ai wani ya ce ka ce a'a, bayan an tashi daga ruku'i ne ake yi. Fa kala kadhaba, sai ana ce a'a, ya mun karya, ba haka na faɗi ba. Inna ma kanartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shahran arahu kana ba'atha qauman. Ai annabi yayi kunuti ne bayan ruku'i na wata ɗaya, lokacin da ya aika wasu mutane yukalu lahum qurra, wanda ake kiransu makaranta, zaha a 70, kimanin mutum 70, ila qaumin minal mushrikina, zuwa ga wasu mutane mushrikai, sai suka kashe su. To sai wata guda yana alkanut, yana addu'a kansu. To wannan alkanutun nazila shi ake yin sa bayan an daga daga ruku'i, amma alkunut na sunna na mudawama shi kuma ana yin sa ne kafin ruku'i. Wannan hadisin yana Buhari, hadisi na 1002. An Anasin, har yanzu daga Anas dai, kada ya ce kana alkunut bil maghribi wal fajri, annabi yana yin alkunut a sallar magariba, yana a sallar asbahi. Hadisin Buhari 1004. To ko haka na tsaya bai yi ba. Kala sa'altu anil qunut qabla ruku'i aw ba'da ruku. Wani ya ce na tambayi Anas game da ruku'i da kunuti, kafin ruku'i ne ko bayan ruku'i? Fa kala qabla ruku, sai ya ce a kafin ruku'i. Kala qultu fa inna nasan yasumun anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana tabada ruku. Yace ai wasu sun ce annabi yayi alkanut ne bayan ruku'i. Fa kala inna ma kanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da ruku'i shahran. Yace a'a, lokacin na wata guda ne kawai yayi. Ala unasin katalu unasan, akan wasu mutane suka kashe masa sahabbansa, yukalu lahum qurra, wanda ake kiransu makaranta. Wannan kuma Muslim ne ruwaito, babi na 45, babu istihbabil kunuti fi jami'i salat. Shi Imam Muslim ma abin da yake cewa an so maka karanta alkanut a dukkan salloli. Wa adillatul kunuti fi subhi ghayra qalil, hujjojin karanta alkanut a sallar asbahi ba fa kadan ba ne. Naktafi bima zakarna, mun wadatu da abin da muka ambata. Summa nanzuru ila tafsil al mutakaddimin li hadhihi al ahadith. Innal kunuta kismaini, kunut da iri biyu ne, kunutun nazila da kuma ainihin kunutu wanda ake mudawama a kai. Saboda me? Hina su ila Anas an waqtul kunut, da aka tambayi Anas ya ake yin kunuti, fa farraka bainahuma, sai ya bambanta tsakanin su. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya kanutu ba'da ruku'i bi an yada uwa li qaumin wa ala qaumin. Yakan yi alkunut bayan ruku'i ne in yi addu'a ma wasu ko akan wasu ko ga wasu. Wa hiya alkunutun nazila, shine kunut na masiba. Amma kunutuhi qabla ruku'i fa laysa lin nazila, amma kunutun da annabi ke yi kafin ruku'i ba ta nazila ba ne, bal istibaban, wato abun so ne, kama huwa zahirun fi madalulil hadith, kamar yadda hadisin ya nuna. Wa qad dalla ala hadha qaulul Imam an-Nawawi haythu qala, Imam an-Nawawi a cikin sharhin Nawawi yana cewa wa amma aslul qunut fi subhi falam yatruku hatta faraka ad-dunya. Abinda Nawawi ya faɗa kenan, ya ce amma asalin karanta alkanut a asubahi annabi bai bari ba har ya bar duniya. Kaza saha an Anas radiyallahu anhu. Ka duba sharhin Nawawi ala Muslim, babin istihbabul qunut fi jami'i salati, juz'i na 5, shafi na 177 da 8. Sannan kuma dan Munzir ya ruwaito daga Ahmad daga ma'abota sunna annaba da ashabin nabi karatu fi salatil fajr qabla ruku. Wasu sahabbai sukan yi kunut kafin sallah asuba, a sallah asuba kafin ruku'i, wa ba'duhum ba'da ruku, wasu kuma bayan ruku'i. Shi kuma ina na gani? Fathul Bari bi sharhi Sahihul Buhari, mujalladi na 3, shafi na 597. Sannan kuma maruya an Humaidin an Anas anna awwala man ja'ala al-qunuta qabla ruku'i da'iman Usman radiyallahu an. Usman Ibn Affan ne ya zo ya ce to mu bar al-qunut ya zama kafin ruku'i, dan me? Likai yudrikun nas raka'a, dan mutane su riski raka'a. Shin Sayyidina Usman yana cikin wanda aka ce mai koyi da shi ko baya ciki? To shine ya sunnanta wannan. A ina na gani? Fathul Bari bi sharhi Sahihul Buhari. Kaga ba littafin shekara 200 ko 3 nake gaya maka ba, ba kuma dan na raina wannan din ba ne, amma dai kaji yadda magana take. Kala al-allamatu Sheikh Ahmad Shakir rahimahullah fi ta'liqi ala Sunan Tirmidhi. Wannan malami da ya zo zai yi ta'liqi akan Sunan Tirmidhi sai ya ce sabata fi ahadisi sahihati al-qunut fi subhi. Yace ya tabbata a cikin hadisai ingantattu ana karanta al-qunut a sallar asubahi, In ji shi a cikin sharhin Tirmidhi, ya ce wa man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz, wanda ya kiyaye yana karantawa yana da hujja akan wanda baya karantawa, in ji shi. Wal musbatu muqaddamun ala nafi, ai abin da ake tabbatarwa a ka'idan ilimi shine ake gabatar da shi akan wanda yake korewa. Wa huwa nafalul la wajibun, dan haka kunuti nafila ce ba wajibi ba ne. Wa man taraka fala ba'asa, wanda ya bari ba laifi. Wa man fa'ala fa huwa abdalu, wanda ya aikata kuma shine yafi. Ka duba sharhin sunan da Tirmidhi a cikin wannan mujalladi na wato juz'i na 1, shafi na 151 zuwa 153, wa huwa fi mujallat tauhid. Kuma ka duba mujallat tauhid adadi na 114, sana a 35, shekara na 35, shahar Rabiul Awwal, hijira na 1437. Bari in dakata saboda lokaci yayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.